Yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓe a Pakistan, alamu na nuna babu jam'iyyar da ke da gagarumin rinjaye. Sai dai manyan jam'iyyun siyasar ƙasar biyu sun yi iƙirarin nasara tun kafin a bayyana sakamakon ƙarshe. Imran Khan, wanda ke ɗaure gidan yari, ya yi amfani da ƙirƙirarriyar fasaha wajen yin watsi da iƙirarin abokin adawarsa Nawaz Sharif na yin nasara. An haramta Mr. Khan da jam'iyyarsa tsayawa takara, sai dai duk da haka 'yan takarar da yake marawa baya a matsayin indifenda na kan gaba wajen lashe zaɓen.
हमारी तरफ से तो नहीं जीते क्योंकि इमरान खान को
As far as we are concerned, Sharif has not won.
Wani ɗan Pakistan kenan yake cewa mu a ɓangaren mu Sharif bai yi nasara ba saboda Imran Khan yana gidan yari. Kuma za a yi zaɓen ƙwarai ne kawai idan aka fito da shi, amma wannan ba zaɓe aka yi ba. Zanga-zangar nuna adawa da ɗage zaɓen shugaban ƙasar Senegal ta yaɗu zuwa wasu garuruwa da biranen ƙasar. Wani ɗalibi ya rasa ransa a wajen zanga-zangar a arewacin birnin St. Louis. Wannan dai shine karon farko da aka rasa rai sakamakon zanga-zangar da aka fara ƙarshen makon da ya gabata. 'Yan sanda a babban birnin ƙasar Dakar sun harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar.
News footage from the Senegalese capital shows tires being burnt in the middle of the street.
Wakiliyar BBC ta ce wasu hotuna sun nuna yadda aka riƙa ƙona tayoyi yayin da masu zanga-zangar suka riƙa jefa duwatsu ga 'yan sandan da ke ƙoƙarin tarwatsa su a babban birnin ƙasar Dakar. Manyan 'yan jam'iyyar Democrat a Amurka na ci gaba da nuna goyon bayansu ga shugaba Biden bayan da wani rahoto ya bayyana shi a matsayin tsoho wanda baya iya tuna abubuwa. Ɗaya daga cikin sanatocin jam'iyyar Democrat, John Fetterman, ya kira binciken Robert Hur a matsayin mara tushe kuma wanda aka yi domin ɓata suna. Mataimakiyar shugabar ƙasa Kamala Harris ta zargi Mr. Hur da ƙulla makirci da kuma bita da ƙullin siyasa.
People here you speak to just say that he looks old, and many people don't.
Wakilin BBC ya ce mutane da dama a Amurka na cewa ya tsufa kuma da yawansu ba su da ƙwarin gwiwa game da shi saboda hakan. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar agaji ta Falastinu ta ce dakarun Isra'ila sun kama mutane a yayin wani samame da suka kai asibitin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. Ƙungiyar ta ce waɗanda aka tsare sun haɗa da likitoci da marasa lafiyar da suka ji rauni da kuma 'yan uwansu. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da sun kai samame a asibitin da suka ce kuma Hamas na amfani da shi wajen kai hare-hare. Mutane sama da 8,000 ne ke gudun hijira a asibitin. An kama wani mutum a Kenya bisa laifin kisa. An samu Joseph Irungu da laifin kashe wata mata 'yar kasuwa Monica Kimani a gidanta da ke Nairobi shekaru 5 da suka gabata. An wanke tsohuwar budurwarsa Jacque Maribe, wadda fitacciyar 'yar jarida ce, bayan da hukumomi suka zarge ta da ba da bayanan ƙarya da kuma ɓoye shaida ta hanyar ƙona kayan Mr. Irungu. Har yanzu dai ba a tabbatar da laifin kisan ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Tsohon Firaminista Imran Khan da ke ɗaure ya yi iƙirarin lashe zaɓen na ranar Alhamis, yayin da shi ma Nawaz Sharif, tsohon Firaministan ƙasar, ya yi iƙirarin nasara. Inda dukkaninsu suka yi kira ga magoya bayan su su fito su yi murna, lamarin da ya ƙara jefa Pakistan cikin wani ruɗanin siyasa. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Babu dai wata jam'iyya da ke kan hanyar samun gagarumin rinjaye a Pakistan yayin da ba a bayyana sakamakon ƙarshe ba. A cikin wani bidiyo kuma da aka wallafa a shafin X, Mr. Khan ya yi iƙirarin cewa jam'iyyarsa ce ta lashe zaɓen duk da abin da ya kira murƙushe jam'iyyarsa. Tsohon Firaminista Imran Khan a yanzu haka yana gidan yari bayan da aka yanke masa hukunci a shari'o'in da ya ce bita da ƙullin siyasa ce. Shi ma a nashi ɓangaren Nawaz Sharif, wanda sau uku yana zama Firaministan Pakistan, ya yi iƙirarin jam'iyyarsa ce ta yi nasara. Jam'iyyar Mr. Sharif ana ganin tana da goyon bayan soji. An dai haramta wa jam'iyyar Imran Khan tsayawa takara. Amma 'yan takara da suka fito a matsayin indifenda da ke da alaƙa da jam'iyyar zuwa yanzu sun lashe kujerun 'yan majalisa kusan 30 fiye da na jam'iyyar Mr. Sharif. A jawabin da ya yi ranar Juma'a, Mr. Sharif ya ce baya da adadin kujerun da zai ba shi damar kafa gwamnati, inda ya nemi haɗaka da sauran jam'iyyun. Amma jam'iyyar Imran Khan ta ce ba za ta shiga gwamnatin haɗaka da wata jam'iyya ba, kamar da kakakin Imran Khan ya shaida BBC.
Akwai kuma ɗaya jam'iyya ta uku mafi girma a Pakistan, wato People's Party, ƙarƙashin jagorancin Bilawal Bhutto, ɗan tsohuwar firaministar ƙasar da aka kashe Benazir Bhutto. Samun goyon bayan soji dai na da matuƙar tasiri ga siyasar Pakistan, kuma jam'iyyar Nawaz Sharif ta fi kusa da sojojin da aka fi ba nasara. Amma Pakistan dai ta kama hanyar faɗa cikin wani sabon rudani na siyasa, bayan da manyan jam'iyyun biyu na siyasar ƙasar dukkaninsu ke kirarin nasara.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. A Najeriya, duk da maraba da Majalisar Dattijan ƙasar ta yi da ƙudurin da shugaban babban bankin ƙasar ya gabatar masu na neman sanya dala biliyan 10 a kasuwar musayar kuɗaɗen ƙetare ta ƙasar, wasu daga cikin 'yan majalisar na ganin cewa da za a zuba kuɗin a harkar noma da su ya fi zama alkhairi ga 'yan Najeriya. Masana kuma a nasu ɓangaren na nuna shakku kan ɗorewar wannan matakin, kamar yadda za ku ji cikin rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
A cewar shugaban Babban Bankin Najeriya, Olayemi Cardoso, babu shakka za a samu sauƙi ga matsananciyar buƙatar da ake da ita ta kuɗaɗen ƙetaren. Amma a wajen wasu 'yan majalisar irin su Sanata Babangida Hussaini, da za a karkatar da kuɗaɗen zuwa fannin noma, da hakan ya fi dacewa.
Na yi masa bayani akan misali ka ɗauki masu sarrafa shinkafa 30, ka ba su rance na naira biliyan 10 10, a kuɗin ruwa kalilan kamar kashi 7 ko 8, kada dai ya kai kashi 10. Kuma ka ba su hekta 10,000 ta shinkafa. Kowannen su zai iya noma maka shinkafa aƙalla wadda za ta kai tan 100,000. Idan aka cashe ta za ka iya samun shinkafa kamar tan miliyan 2. To duk waɗannan su ne mu a wurin mu abin da muka fi damuwa da su. Duk wani abu da za a faɗa idan ba mu tabbatar da mutanen mu sun samu wadata ta abinci ba, to wannan ba lalle ya kai ga irin a yanda ake zato.
Sanatan ya ce akwai wasu hanyoyi da kuɗaɗen ƙetaren ke zirarewa ta cikinsu, waɗanda akwai buƙatar a liƙe su kafin komai.
To ai ko ka saka dalar a cikin kasuwa, idan baka liƙe wayannan ƙofofin ba, yanayi ya kai da ya kamata mu janye tunanin al'ummar mu da harkokin komi an mai da shi na dala. Makarantu ka je biyan kuɗi a ce dala, hotel a ce dala, wata sayayya ma da wasu wurare a ce da dala za a yi. A doɗe wayannan ƙofofin da gwamnati suke saka dalolin suna ficewa. Shi da kanshi gwamnan ya yi magana akan kuɗaɗen da ake biya na PTA wanda masu tafiya suke zuwa su nema a gwamnatance, makarantar yara, kuɗin asibiti. Wannan duk hanyoyi ne wanda mu a gare mu wanda yake son ya kai ɗansa ƙasar waje yana da hali ya kai shi ya biya masa, amma babu dalilin da gwamnati za ta biya masa karatu kuma a ɗauki kuɗin al'umma domin biyan buƙatar wani ko wa'yansu abubuwa na jin daɗin rayuwa.
Yayin da sanatan ke wannan batu, masana irin su Aliyu Da'u Aliyu na da irin wannan ra'ayi.
Tabbas idan ka kawo dala biliyan 10 cikin kasuwar hada-hada ta kuɗaɗen ƙasar waje ta Najeriya, dole za a ci ta sosai sosai, za ta jijjiga kasuwa kuma har farashi ma zai iya yin baya. Amma magana daga ina za a kawo ta, baya ji ba da ita. A yanzu dai mu a ƙasar nan mun san ba mu da ita. In an kawo kuma bayan wannan dala biliyan 10 ɗin, menene kuma shiri na gaba?
Kana maganar ɗorewar al'amarin kenan.
Yawwa, menene zai ɗorewa a tabbatar abin cewa wannan dala kullum tana shigowa? Duk da kusan komai a ƙasar nan dai har yanzu in ka cire kamar shinkafa, kusan komai har yanzu kawo shi muke yi. To dole a matsayin su na CBN da kuma su ɓangaren Ministry of Finance sai sun zauna sun ga menene ya za a taimaka wa jama'a ya zamanto irin waɗannan abubuwan da muke shigo da su daga ƙasashen waje ya za a yi mu fara yin su a cikin Najeriya.
Da yawa daga cikin masu ruwa da tsaki a Najeriya na ci gaba da nuna damuwa kan yadda farashin dala a ƙasar ke ƙara ta'azzara da kuma matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki wanda ake alakantawa da tashin dalar. Shi ne dalilin da ya sanya CBN da ke da alhakin samar da kuɗaɗen ƙetaren ke ta faɗi tashin lalubo hanyar samawa al'umma sauƙi a madadin hukumomi. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har a Najeriya, a jihar Kano 'yan kasuwa sun mayar da martani game da yunkurin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta anti-corruption ke yi na dirarwa masu ɓoye kayan abinci. 'Yan kasuwar sun ce duk da yake ba za a rasa masu laifi a cikinsu ba, amma ya kamata a guji ɗora a ɓangare ɗaya laifi. Kasancewar su dillalai ne, ba su suke sarrafa kayayyakin ba. Alhaji Sani Isa na cikin iyayen ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Kano, ya ce idan har gwamnati tana son kawo ƙarshen matsalar tsadar rayuwa, to kamfanoni ya kamata ta fara bincika tukunna, ba wai su da suke sau kaya su sayar ba. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Zaharar Dillawan.
Shi sha'ani da ake ta cewa ana ɓoye kaya, ana ɓoye kaya. Ni dai ɗan kasuwa ne fiye da shekara 30 a wannan kasuwa. Na tabbatar da cewa duk mutumin da isan fulawa, baka isa ka ajiye ta ta yi wata 2 bata fara ƙwari ba, dama expiring date ɗinta baya wuce wata 2. Sannan kuma shinkafa duk inda ka ajiye ta wata guda za ka fara ganin ta fara canjawa, ta fara ja, a maimakon fara sai kaga ta fara komawa ja. Sannan kuma ɓangaren sukari duk inda ka ajiye shi wata 2, wata 3 za ka ga ya koma ya daskare ko kuma ka ga ya duddunƙule. To da yawa ina mamaki da na za ka ji ana cewa wai mutane suna ɓoye kaya. To a sani akwai fa babban ɗan kasuwa, akwai ƙaramin ɗan kasuwa. Babban ɗan kasuwa shine mai jarin mota 100, mota 200, mota 50, mota 60. Akwai kuma ƙaramin ɗan kasuwa da mai jarin mota ɗaya, mota biyu, mota uku. To akasari za ga irin wayannan manyan 'yan kasuwa za ga ai ba a nan cikin kasuwa suke ba, tunda ba wanda yake zai zo ya buɗe maka guri ya sa maka mota 50 lokaci ɗaya.
To ina suke ajiye wannan kayayyaki suke kasuwancin kenan?
'Yan kasuwa ne suna cikin kasuwa, suna da ofis, amma kuma sto ɗinsu za ga yana waje. To ka'idar su in suka sayar maka da kaya za a baka takarda ka je mai mota 10, mai mota 5, mai mota ɗaya su zo su siyan maka.
Amma su hukumomi abin da suke cewa shine a cikin 'yan kasuwa sun samu bayanai daga al'umma akwai wanda suna nan sun makare sto-sto da kaya, suna takidin su ƙara kuɗi su fito da shi.
To magana ta gaskiya, an sha yin wannan maganganu, kuma bana mantawa shi ma kansa wa mai shugaban wannan hukuma inda zai duba Allah a baya an sha gaigaya masa irin wannan, sai a je inda ake zaton za a samu kayan, sai a je a tarar da wani wajen ma bai fi mota ɗaya ba, bai fi mota biyu ba. A yadda ake cikin tattalin arzikin nan fa, magana ta gaskiya ba kamfanin da yake yanzu a Najeriya da zaka je ka tunkare shi ya ji zaka sayi mota 50 ma ya saurare ka. Zai ce maka sai dai ya baka allocation mota biyu, mota ɗaya, mota uku.
Ita amma duk da haka ana zargin cewa 'yan kasuwar a cikin ku akwai wanda suke ɓoye wannan kaya, suke daɗa ruruta maganar wannan tsadar kayayyaki.
Ai alhamdulillah, kamar yadda ya faɗa, ai ƙofa a buɗe take. Duk inda ake ganin akwai kayan, to ai kamar yadda ya ce za a iya zuwa kotu, to ai abu ne mai sauƙi a je kotun a tabbatar da laifin, sai kuma a zo a kawo waranti, a zo a buɗe sto ɗin, ba wani matsala. Amma ina sake tabbatarwa da cewa mu dai 'yan kasuwa na nan jihar Kano waɗanda suke sai da kayan masarufi, kayan nan baya zama har ka ɗauke shi ya kai shekara ko kai wata 6 da shi. In kai haka ƙarshe sai dai ka zo kai asara.
To amma ana ganin kuna ƙarawa idan wani abu ya ƙarato kamar azumi ko sallah ko wasu bukukuwa.
To in har wannan ake so, to kamata a yi aje kamfanin nika kuma. Mu fa ba mu ne masu masana'anta ba, iyakacin mu dillalai ne. Dillalai ne wanda muke cin ₦100, yayi yawa ₦200. Su ne da yawa wasu factory ma idan tun yanzu wasu sun ma daina sai da kayan, wasu sun ɗan sai da kayan sun koma allocation. Musamman kamfaninnikan taliya da kamfaninnikan sukarin, wasu da yawa yanzu sun ɗan rage ba da kayan saboda halin da ƙasar take ciki.
Wato allocation kamar a baka takarda a ce za ka samu tirela kaza maimakon kaza.
Yawwa, a ce kamar kana in kana neman tirela 10 za a ce maka sai dai ka samu ɗaya ko kuma guda biyu. Kuma ba mu ce dukkan mu 'yan kasuwa tsarkakakku ba ne, dole za a samu mutanen kirki, za a samu bara gurbi, amma dole ya kamata a duk abin da za a yi, a yi adalci, a yi abin cikin nutsuwa don a tantance inda ɓaraka take, ba wai lokaci ɗaya a ce an jibga wani ɓangare ko wani sashi laifi ba.
Alhaji Sani Isa kenan, ɗaya daga cikin iyayen ƙungiyar 'yan kasuwan jihar Kano. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir Runka ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni. To yanzu kuma sai filin gane mini hanya. Baya ga goro gama gari da akan yi amfani da shi yau da kullum wajen ci da ɗaurin aure ko raɗin suna da yin kyauta da dai sauransu. Akwai kuma namijin goro da akan danganta da maganin cutuka da dama. Kana akwai wani nau'in da ake kira goron tula, wanda nasa amfanin ya sha bamban da sauran gorukan. Goron tula dai akan yi amfani da shi ne a matsayin abinci kuma abin yin guzuri na balaguro ko zuwa gona ko farauta ko ma tafiya irin ta yaƙi a zamanin da. Sakamakon yadda yake kawar da yunwa da ƙara kuzari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ziyarci yankin Tula na jihar Gombe da ke arewacin Najeriya, inda wannan goro na Tula ya fice.
To a filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon za mu ji irin tsarabar rahoto na musamman ne da ya haɗa kan wannan nau'in goron.
To gashi nan dai mun shigo garin Tula, kuma mun iso ɓangaren da ake da albarkatun itatuwan goro wanda ba kasafai akan same su ba a sassa daban-daban na ƙasar nan. To kuma ga mu tare da wani mutumin wannan gari wanda yake da itatuwan goro na Tula.
Sunana da Asabe Umaru.
To wani ƙarin bayani za ka yi mana game da wannan goro na Tula?
Mun zo mun sami abun da ya kama al'ada ce, tsofin mu suka dasa su, suka bar mana tarihi kai. To yanzu da ya zo ya zamanto zamani kuma sai zama kuɗi. To yanzu sai ya kasance kowa yana tsaron shi, kuma sai ya kasance kuma yana da muhimmanci yanzu kowa bai taɓa bishiyan kowa ba. To da a da kowane bishiya da ya kawo. To da yanzu ya zamanto tana da daraja yanzu, to sai ya kasance kowa ya saya kan bishiyansa. Kuma ta yin fure a watan 7 ta nuna, ta fara nuna daga watan 10 har ta ji har watan 6. Kuma da iya ajiye shi daga watan 6 din har ta shekara. Susa bata bata shi. Kuma in aka zo lokacin zafi kamar su watan 7 a gurin Tula, to yakan kara mai kuma. Shi yanzu lokacin sai duk kyansa bai kai wanda lokacin da in zafi ta shigo, to ta kan yi kamar zuma ne. Duk wanda ya cire ya nuna mai kyau, to ka je shi, to zaka zo ka samu kawai ina wani walkiya kamar shafa mata man gyaɗa.
Wato baya lalacewa.
Ita goron Tula bata lalacewa. Sai dai ita shi goron Tula yakan iya ya sami susa daga bishiyan. To amma da kaga so ka aje shi ya bushe, to susa mata mutu.
To yanzu bishiya ɗaya za ta yi kamar 'ya'yan goro nawa?
Eh, to yakan zo daga bisa ga irin watan takan yi jiki sosai, takan bazu. Tun ta bazu kan iya samu buhu 2 a kanta. To karama na iya samu dai buhu 1.5. Shi dai kawai dai adadi dai baya wuce buhu 2.
To kuma buhu yakan yi nawa idan za a saida?
To, duk abun bai zo mana da a farashi da yawa. Farko da ya zo lokacin watan 9, don shi ana harkansa a kaka ne, inda mun ya zo ba cika kula shi ba. Tiyan shi an taɓa sayan sa naira 99,000.
Tiya guda.
Eh, to da aka ji labari sai shekara mai zuwa shine sai muka zo muka kyau akan abu. To sai aka sa doka ma kar a sayar. To wanda ya samu ya je da shi dai ana saya a 2,500, sai aka zago wani shekaran. To da wuri kuma wanda ya fara fita da wuri sai ya sayar da shi a 11,000.
Tiya guda.
Eh, kwano ɗaya. To da ya sayar da kwano ɗaya, da aka zo aka ankaro ana nema. To shi kenan sai aka sauka sake sa dokan. Aka ce to a bari sai ya nuna. To ana bari sai ya nuna, sai matasa suka gane tunda su suna iya su shiga, ba dole sai an bi titi ba. To sai ya kasance matasa sai da dare sai su hau. Jika da suka samu an sauke kaf ba komai. To daga dai abun yana tafiya a lalace, yanzu ba dillalinsa, to abun har yau babu daraja. To yanzu dai kwano ba ta wuce 1,500. Farkon fitawan kuma kwanaki mai kuma sai da shi 2,000.
Kenan wannan goro ya yi fice ba wai a garin Tula ba, har wasu wurare.
Kwarai kuwa, darajar da goro Tula ta yi har aka taba bugo magunguna da goron Tulan.
Wannan ne ma ya sa yanzu haka goron na Tula ya ƙara kadari, har ma aka bullo da wasu hanyoyi irin na gargajiya don hana kutse ko satar goron daga kan bishiyarsa, kamar dai yadda muka tarar. To gashi kuma mun zo gindin wannan bishiya ta goron Tula, amma kuma na ga an sa kara an tanke wajen an ɗaɗɗaure. Me hakan yake nufi?
Shine dokar kenan, kar kowa ya taba.
To ai na ga ba wani abu a iya sa hannu a yage abin a hau.
Eh to, duk wanda ke dan Tula in ya ga wannan abu da ya san dai wato an sa mata shaida kenan.
Sanarwa cewa kada a hau.
Eh.
Kara da kuma an tanke karan a jikin bishiyar.
Ko dai na sa ma haka kawai, ko ban daure ba ma, duk wanda ya zo da ya sa akwai doka.
To idan kuma mutum ya hau ya ciro 'ya'yan goron fa?
To ya hau doka kenan. Ana dokan shi a matsayin barawo ne.
Wani hukunci za a mai?
Sai inda shari'a ta kaya.
To yanzu za ka hau ka ɗan ɗebo mana mu ga yanayin 'ya'yan goron.
To. To ga dai alamu wanda suka fara nuna alamar nuna, ga sunan dai sun ɗauko nuna.
To gashi nan dai yana ƙoƙarin ciro 'ya'yan wannan goro daga jikin bishiyarsa. Yawwa, to ga shi ya kuma sako da 'ya'yan goron na Tula. Ya wannan 'ya'yan suke?
To, ya nuna dai launi dai wajen kashi uku. Ga wanda ya fara kusan nuna gaba ɗaya, ga wanda kuma alamun fashewansa, dai ga yanayin da suke dai. Ga wanda kuma ya nuna gaba ɗaya, takan dawo brown ne ta nuna gaba ɗaya. To shine alamun ya nuna kenan. Ga kuma wanda suka farfashe, wanda suka sami kamar kwana 4 da su ma za su gama.
To wani amfani kuke da shi a gargajiyance?
Mu dai tsofin mu sun kwatanta mana da goron tula. Duk yunwa kuɗi da daje yaki ne a da. To da daga buya ma kwana 3 kana da wannan abun ko kaɗan ne gagan ba wani kaya daga ɗauke shi ba. Haka dai daga kai sati ko wata a wuri.